Suke bin liman sallah. To kullum suna jiran liman din, sai liman din ya dinga African time, sai ya ƙara minti 4, minti 5. Ya ce to za su iya gabatuwa su yi sallah ko kuma za su dinga ci gaba da jiransa? A shawarci shi aiki na limanci aiki ne na girmamawa, na darajantawa. Bai kamata a yi masa haka ba. In an masa kaman ba a yaba ƙoƙarinsa ba, ko ba haka ba ne? Duk wanda ka sa shi limanci za ka ga kullum kusan kaman ka haɗa shi da ciwon kai. Ko a ina yake, in ya ga lokacin sallar ya zai iya baro uzurinsa. Don haka abin da ya kamata sai a ɗan mar magana: malam, mukan ɗan daɗewa muna jiran ka, ka ɗan ba mu lokacin da idan mun ga ka kai baka fito ba mana mu shiga sallah. Mun gane ai. Kun ga idan shi ya bayar da kansa ya zo ya samu an shiga sallah, ransa bai ɓaci? Na ga ransa ba zai ɓaci ba. Wannan shine. Amma kawai ya zo ya samu an shiga, kusan idan ka same shi ma gardi ne mai irin sha'awar jefa-jefan nan, sai kai da ka shiga sai ya haɗa ka da masifa. A ba ku ga Ibro ma ya yi Ibro malam zalimu ba? Ko ba gani Ibro ma ya yi Ibro malam zalimu? An bai zo ba sallah, wani ya zo. Me suke nufi? Gwadawar da yake yi din, ai wani abu ne ke faruwa a cikin al'umma. Wani malamin yana mulki, yana malinta ne kaman a matsayin mulki da sarauta, duk yadda ya sai dai a bi shi. In ba ka masa riga malam masallaci, in ya fito ya ganka, to kun kulla da masifa. Ba zai ce ma komai ba, amma insha Allah in kai mai yawan mafarki ne, ka dinga mafarki yana tsaye a kanka, kaga an samu matsala. Allah ya kiyaye. Wannan shine, wallahu a'lam. Na'am, alaikum salam.